Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 11. Haka kawai ta ji bata yarda da wannan kiran da ta mata ba. Ta haɗiye wani kakkauran miyau, sannan ta soma takuwa zuwa gare ta. Kusa da ƙofar ɗakin ta tsuguna. Ungwa shanye! Habiba ta faɗi tana miƙo mata wani abu a kofi. Kallon abin da ke cikin kofin kaɗai ya haddasa Rabi faɗuwar gaba fiye da ta da. Ta juya kallonta kan Habiba, ta ga yadda ta tsare ta da idanu. Hannunta na rawa ta karɓi kofin. Sai da ta rantsa idonta ta yi bismillah sannan ta kafa kai ta shanye abin da ke ciki. Test ɗin bakin ta ya mata wani iri, dan abin san baka gane ko meye. Sai dai tana da tabbacin kuma me sharri ne. Ta aje mata kofin a gabanta ta miƙe, ta kama hanyar fita. Habiba ta bi bayanta da kallo tana murmushi. Ta san kamar yadda yayata ta faɗa mata ne, komai ya zo ƙarshe tunda ta sha wannan abin. Saura kuma jiran ganin sakamako. Honi na, ya kika yi shiru? Muryar yaya ta faɗi yayin da yake kallon Rabi'a, wadda ke zaune akan wani benci da ke bakin shagon. Shi kuma yana daga cikin shagon, wayar Anta Saratu riƙe a hannunsa, yana tura mata abubuwan da Rabi'an ta lissafa masa. Rabi'a ta sunkuya da kanta tana murmushi. Ni kan ina son wannan kunyar taki. Tarbiyyarki da kyawunki su ne suke ƙara min shauƙin ƙaunar ki, Rabi'a. Rabi ta ƙara sinne kai tana wani irin murmushi mai kama da dariya. Shi ma yayin murmushi ya mata, yana juya da kansa gurin turin da yake mata. Kafin daga bisani ya shiga bata labarin yadda wasan jiya ya kasance, dan ya san yadda take matuƙar son bal, kuma shi ma yana taya ta. Sai da suka ɗan taɓa hira, sannan ta masa godiya ta fito daga shagon. Wata mota ta ga ta yi fakin a bakin titi, kasancewar shagon yayan a bakin titi yake. Fuskar mama ta gani a gaban motar zaune a gefen direba. Ta shiga girgiza kai kawai ta yi gaba. Ta zo wucewa ta kusa da wasu matasa da ke kan benci suna hira, hirar tasa ta ɗauki hankalinta. Wannan 'yar gidan tsohon najarin can ce ko? Na kusa da shi ya ce, ko ba mama ba? Ita ce, kai ko barewa ta yi gudu ne ɗanta ya rarrafe? Ai kamar kumba kaman kayanta. Allah ya kyauta mana kawai. Sai ta ƙara sauri, gudun kar ta ji abin da zai sa ta fashe musu da kuka nan take. Daga can cikin motar mama ta shagwabe fuska tana kallon sabon alhajin da ta yi. Gaskiya bebi ni sati za mu yi. Alhajin ya dariya irin tasa ta gogaggun 'yan bariki. Bebi mamansi, ai sai yadda kika ce, idan kin ce mu yi wata ma babu wata matsala. Daɗi har ran mama, da je ta yi wata a Ingila ita da wannan alhajin, ai har ta hango irin kuɗin da za ta yi. Shi kenan, zuwa yaushe za mu tafi? Alhajin ya shafo ƙaton tumbinsa sannan ya ce nan da next week. Kawai dai ki zama cikin shiri, sannan ki aiko min da hotonki na passport. To sai na ji ka, ta faɗi tana masa wani irin farda idanu, sannan ta kama ƙofar motar ta buɗe. Idan ka hange ta daga nesa, cewa za ka yi san ba ta haɗa jini da Hausawa ba. Don wata matsatsiyar doguwar riga ce a jikinta, sai wani ɗan fingililin mayafi da ta riƙo shi a hannunta. Kitson attach ɗin da ke kanta wanda aka yi mata da wani golden attachment ya sauko yana lilo a gadon bayanta. Fata jikinta har wani pink pink take yi don tsabar man bleaching ɗin da take shafawa. Ga wani nose ring da ta sakala a gefen hancinta. Duk wanda zai mata kallo ɗaya, a tashin farko zai kira ta da karuwa. Ko sallama babu, haka ta sa kai cikin gidansu. Habiba da har lokacin tana zaune a ƙofar ɗaki ta miƙe tsaye tana washe baki. Ganin mama ma na fara'a. Umma, mu shiga daga ciki. To, to, Habiba ta faɗi cike da zumuɗi. Ɗakin nata suka shiga, ta tsaya tana kallon mama, tana jiran abin da za ta faɗa. Wannan sabon alhajin da nai ne, tafiya ta kama shi zuwa Ingila, kuma ya ce da ni zai tafi. Ai, yiri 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 yiri! Habiba ta ranga da guda tana kama da nan hancinta. Ni na san ban yi haihuwar banza ba. Ni da kaina na san cewa na yi fara haihuwa. Ingila fa mama, ƙasar Turawa? Nan fa, mama ta tabbatar mata da murmushi kwance akan fuskarta da ta sha mai. Rabi da Saratu da ke ɗaki suna iya jiyo komai. Zuwa lokacin Fatima ba ta ɗakin. Dan Anta Saratu na gama mata faɗa ta tashi ta fice ta bar gidan gaba ɗaya. Anta Saratu ta girgiza kai cike da takaicin mahaifiyarta da ƙanwata. Rabi'a da ta fara kallon wasan ƙwallo a waya ta kalle ta. Ba kunci ya kamata ki ba, ki masa addu'a kawai. Anta Saratu ta yi murmushi. A kullum ina yi Rabi, amma gani nake kamar abin nasu ba na ƙari ba ne. Kada ki ce haka Anta Saratu, Allah maji roƙon bayansa ne. Ki dage da addu'a, Allah zai amsa miki.
Shekara ta 2000, Kano. Aliyu! Aliyu! Wai kana ina ne? Zaid ke kwala Aliyu kira, bayan da ya dawo gidansa bai tarar da shi a inda ya bar shi ba. Sanye yake da wannan yunifom ɗin Islamiyya da ya rage musu. Babu datti a jikin kayan, kasancewar yana ɗauko ruwa a tuƙa-tuƙa ya musu wanki. Sai haske da yadin kayan ya fara, alamun yana jin jiki. Hannunsa na dama riƙe da leda ƙosan da ya samu ya siyo, bayan ya ji ya yi bara a bakin titi. Bara. A yanzu ita ce abin da yake don ya samu ya kawo ƙaninsa abin da zai ci. Sati ɗaya kawai maman Naufal tai tana ba su abincin da baya ƙosar da su. Daga nan idan ya shiga gidan sai ta ɗaure fuska. Har ta kai da ta ce masa kada ya ƙara shigo mata gida. Gashi kuma babu gidan da suka sani a unguwa. Dama gidan nata ne kawai suke ɗan shiga. Ganin yunwa za ta la'anta masa ƙani ne yasa ya fara bara. Sai ya tafi bakin titi ya tsaya yana roƙa jama'a. Da haka yake ɗan samun abin da zai kawo Aliyun ya ci. To yau da safe ma bai tashi da komai ba. Hakan ta sa da wurwuri ya fice ya tafi bara. Sai da ya shafe sama da awa 3 sannan ya samu ya siyi wannan ƙosan. Tunaninsa ne ya katse, a san da ya ɗora idanunsa akan Aliyun da ke nukurkusu a bayan gidansu. Hankali tashi ya cille da leda ƙosan ya kansa yana kiran sunansa. Aliyu! Aliyu! Kai Aliyu! Me yake faruwa da kai haka? Ya tambaya a sanda ya ɗago shi, yana kallon fuskarsa da ta yi jawur, kasancewarsa mai farar fata, ga idanunsa sun yi ja, kuma a 'yan kwanakin, Zaid ɗin ya gano cewar dukansu sun rame, sannan ya san ba komai bace face yunwa, musamman ma Aliyu da san baya iya juriyar yunwa. Yunwa kake ji? Zaid ɗin ya tambaya yana miƙar da shi. Da kyar Aliyu ya iya ɗaga masa kai. A hankali Zaid ɗin ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, sannan ya miƙar da Aliyun gaba ɗaya. Ya kama shi har suka shiga cikin ɗakin da suka saba kwana, ya zauna da shi a bakin katifarsu. Sannan ya koma bayan gidan ya ɗauko ledar ƙosan da Allah ya taimake shi bai zube ba. Ya haɗo da wani plate da suka saba cin abinci a ciki, sannan ya ɗebo masa ruwa. Ya da ya zauna kusa da shi, ya juye ƙosan a plate ɗin, sannan ya tura masa gaban shi. Ka ci Aliyu. Aliyu ya kalli ƙosan, sannan ya kalli yayansa, ƙwarin gwiwarsa, farin cikinsa, uwa, ubansa duka. A halin yanzu Zaid ne. Sai ya kai hannu ya ɗauki ƙosan guda ɗaya. Maimakon ya kai bakinsa, sai ya kai saitin bakin Zaid. Zaid ya kalli ƙosan, sannan ya kalli Aliyu. Wata ƙwalla mai ɗumi ta sauko masa. A hankali ya buɗe bakinsa, Aliyu ya ƙara saka masa ƙosan. Yana tauna hawa ya ƙara kwaranyo masa. Ya kai hannunsa ya ɗauko ƙosan shi ma, sannan ya kai wa Aliyun baki. Aliyu ya karɓa yana murmushi. Da haka suka cinye sannan suka sha ruwa. Sai kuma suka zauna suna biya tilawar islamiyyar su. Don bayan faruwar ibtila'in nan sun ɗan je. A lokacin biyan kuɗin wata ne malaman suka koro su. Makarantar safe kuwa ai ba sa kusantar ta, don sun san babu mai barin su ma su shiga, ba su da uniform. Kuma gashi tam ya kawo ƙarshe. Karatun Ƙur'anin dai suke ɗan taɓawa da ka. Bayan sun yi sallah a zahar, Zaid ya ce zai fita ya nemo musu abin da za su ci na rana. Zaid ka tafi da ni, ba na son zama ni kaɗai. Cewar Aliyu yana miƙewa. Zaid ya ɗaga kafaɗarsa ɗaya, sannan ya ce to mu je. Aliyu ya ɗaga kafaɗarsa ɗaya yana kama hannun Zaid har suka fito daga cikin gidan. Zaid ya ɗauki wani ƙyallen tsumma ya ɗora a ƙofar gidan, kana suka kama hanyar bakin titi. Idan daga nesa ka gansu, za ka ce mutum ɗaya ne, kasancewar komai nasu kala ɗaya ne. Farin fatar, kyan fuskar, hatta da takunsu iri ɗaya suke. Na Zaid ne kawai ya fi nutsuwa. Idan wannan ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, sai ka ga wannan ma ya ɗaga. Abin nasu gwanin ban sha'awa. A sanda suka fita titin, Zaid ya nuna Aliyu wuri ya ce masa ya zauna, shi kuma zai je ya bara. Aliyu ya zauna yana kallon yayan nasa, yadda ya miƙa hannu yana bara sai da ya sa shi kuka. Wai yanzu su ne rayuwarsu ta koma haka. Su ɗin da suke da gata, suke da uwa wadda ta ɗauke musu kewar uba. Su ɗin da ba su nemi komai sun rasa ba. Amma cikin ƙifta ido komai ya sauya, labarinsu ya sauya, rayuwar ma baki ɗaya ta sauya. A taimaka mana da sadaka fi sabilillahi, cewar Zaid yana miƙa wani mai shago hannu. Mutumin ya miƙe a fusace. Kai, ba ɗazuma ka zo ba? Kafin ya ƙarasa, yaron shagon ya ce jiya ma sai da ya zo. Shege, dama da irin ku ake haɗa baki ana mana sata, ban nan wurin. Ya ƙarashe yana hankaɗa shi, har sai da Zaid ɗin ya faɗi ƙasa. Da yake hakan ba komai ba ne a wurinsa, sai ya miƙe yana ba mutumin haƙuri. Dan ba yau aka fare masa irin hakan ba. Kamar wucewar walƙiya, haka ya ga towa Aliyu da gudu. Kuma kafin ya fahimci abin da Aliyu ke ƙoƙarin yi, har Aliyu ya tsallan albarka, ya kifa mai shagon na mari. Kut! Babban buhun uban nan kai yasa, ni kamara yaro, Cewar mai shagon yana kama baki. Aliyu da ya gama fusata a sanda ya ga an hankaɗe masa ɗan uwa ya ce, "Eh ɗin, na mare ka, ko akwai abin da zaka iya yi?" Ya faɗi idan sa ƙyama kan mutumin. Babu wani alamun tsoro tare da shi. Ji yake ma kamar zai iya kikkifa masa marin da ya fi hakan. Gashi dai ba shekaru gare shi ba masu yawa, amma zafin zuciyarsa ya fi na ɗan shekara 20. Ji yake akan yayinsa babu abin da ba zai iya yi ba. Ko dan sunansa Aliyu ne oho. Zaid ya kamo hannunsa yana jansa baya. Zo mu tafi Aliyu. Rabu da ni Zaid, sai na nuna masa martaba da ƙimarka a wajena. Nan fa mai shagon ne ya shiga zage-zage yana masifa. Har maƙotan shagunansa suka fito. Ɗaya daga cikin masu shagunan ne ya kamo hannunsu Zaid ya ja su zuwa gefe. Ni ko yara ba ku ne ‘ya'yan wannan likita ba ta bayan layi? Mutumin ya tambaya, ganin kamannin kwastoma tasa a fuskar kowannensu. Aliyu bai iya bashi amsa ba kasancewa zuciyarsa na ta farfasa. Har yanzu ji yake marin da yawa mai shagon nan bai wadatar ba, kamar yana buƙatar ya ƙara masa, saboda abin da yawa Zaid ɗinsa. Zaid ne ɗaga kafaɗarsa ta dama sannan ce, "Eh, mu yaranta ne. Kwana biyu ba na ganinta, fatan dai lafiya." Zaid ya sunkuya da kansa ƙasa. Yau wata 5 kenan da rasuwarta. Gobara ce ta kama a gidanmu, kuma a lokacin da gobara ta kama tana cikin gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yara ban sani ba. To yanzu ku da wa kuke zaune? Ba mu da kowa, mu kaɗai ne. Subhanallahi, shi yasa kuke bara? Zaid gyaɗa masa kai. Dan dama shi ne yake bashi amsa. To kun ga, ku zo ku zauna a shagona, sai na siya muku abinci ku ci. Da yamma idan Allah ya kai mu, zan kai ku gidan marayu. Ai za ku iya zama a can ko? Da sauri suka kalle shi, sannan kuma suka kalli juna. Ba musu suka gyaɗa masa kai. Mutumin mai suna Ila ya yi murmushi, har waye tuna irin alkhairin mahaifiyarsa a gare shi, domin akwai wata rana da ta taɓa zuwa shagonsa da iske ya yi tagumi, ta tambaye shi lafiya. Shi ne ya shaida mata da matarsa ce ta haihu, gashi ko na yanka ba shi da shi. Har wayo yana iya hango murmushin da ta yi a lokacin, sannan ta lale maƙudan kuɗaɗe ta danƙa masa, tare da faɗin a sha hidimar suna lafiya. Har da kukansa a lokacin, dan Allah ya san yadda yake cikin buƙatar kuɗi. Dama jarin nasa bai taka kara ya karya ba. Na ji buƙatar kamalan Ila, sai dai a gaskiyar batu ba mu da gurin zaman mutum biyu. Yaro ɗaya kawai za mu iya karɓa, saboda yanzu haka ma gidan nan a cike yake da yara. Yaro ɗaya ma za mu karɓe shi ne kawai don ka dage. Cewar shugaban gidan marayun da Malam Ila ya kai su Zaid. Zaune take akan kujera yayin da take kallon Malam Ila da ke tsallaken kujerar. Zaid da Aliyu kuma na tsaye daga bayansa. A yau sun ci abincin da rabon da su ci irinsa tun watanni 5 da suka wuce, wato ranar da mamansu ta rasu. Malam Ila sai da ya tabbatar da sun ci sun ƙoshi, sannan ya kawo su nan wurin, cike da fatan zuwansu wurin zai sauya rayuwarsu. Amma magana da matar ta yi, ya ta murmushe wannan fatan nasa har garinsa. To yara kun da ji, yanzu mecece mafita? Cewar Malam Ila yana juyowa ya kalle su. Malam Ila, mun gode da taimakonka. A gaskiya ba za mu iya rabuwa da juna ba, gara kawai mu haƙura. Cewar Aliyu. Bai ko rufe bakinsa ba zai da ya ɗora da a'a Malam Ila, ba za a yi haka ba. Ku ɗauki Aliyun kawai, ni na haƙura. Tsaye suke a harabar gidan marayun yayin da Malam Ila ke kallon sa yana sharar ƙwalla. Aliyu kuma na kuka, Zaid na bashi haƙuri. Hey, don't cry. Na ce maka zan riƙa zuwa ina duba ka. Shi dai Aliyu hankalinsa bai kwanta ba, dan baya jin zai iya zama a wurin nan. Hakan idan sa Malam Ila da Zaid suka fice daga wurin. Ashe ƙarshen ganawarsu kenan. Ashe ba za su ƙara ganawa ba sai bayan wasu shekaru masu tarin yawa. Dan a cikin kwana 3 kawai, gadara da ta sauya labarinsu ta afku. Malam Ila da Zaid na fita, Malam Ila ya kalli Zaid. To Zaidu, tunda ka zaɓi ka koma gidanku ka ci gaba da zama, sai ka koma can ɗin. Amma duk safiya, rana da kuma dare, ka riƙa zuwa kana karɓa abinci a wurina. Na gode Malam Ila, Allah ya saka da alkhairi. Haba ba komai, ku yaran kirki ne, ‘ya'yan mace ta gari. Allah ya maka albarka. Present day, room number 45, National Hospital, Abuja, Kuliya. Daga kan gadon marasa lafiya, Abubakar ne kwance, yayin da na'urar oxygen ke makale akan fuskarsa, kasancewar baya iya numfashi mai kyau. Daga gefen gadon kuwa, Kuliya ne riƙe da hannunsa yana share hawaye akai-akai. Idan zai iya tunawa, rabansa da kuka tun ranar da ya bar garin Kano, ranar da ƙaddara da ta sauya labarinsa ta afku. Amma a yau sai gashi yana kukan tsoron rasa amininsa, babban abokinsa, wanda idan ka ɗauke Anna, kaf duniya babu mai iya jura halinsa sai shi. Kuma ba ma haka ba, A yau ɗin Abubakar ya sadaukar da rayuwarsa don ceto tasa rayuwa. Shi ɗin da bai aje kowa ba bayan Anna, shi kuma da yake da mata, yara, har da ƙanwa da kuma ‘'yan uwa, ya iya sadaukar da rayuwarsa don kawai ya cece shi. Daga gefe kuma Simon da hannunsa ke ɗaure da bandeji ne, sakamakon raunin da ya samu a artabin da suka yi da ‘'yan ta'addan nan. Sai Sharon wadda ke hawaye, sai kuma Kamis, Sani da Mubarak sun yi jigum-jigum cike da jimamin abin da ya same su. Dan ga baki ɗayansa abin ya shafa. Ƙofar ɗakin ce ta buɗe, kawun Abubakar wato Alhaji Musa ya shigo. Don bayan da aka gama Abubakar tiyata ya ce su kira masa shi. Su kansu ba su san dalilin hakan ba. Jin sautin muryarsa ne sa Abubakar ya buɗe ido a wahalce, sannan ya kalli kawunsa wanda gaba ɗaya yake a ruɗe. Abubakar, me ya same ka haka? Da kyar Kamis ya iya masa bayanin abin da ya faru. Kawu Musa ya zauna kusa da Abubakar ta ɓangaren dama, yayin da Kuliya yake riƙe da hannunsa na ɓangaren hagu. Da kyar Abubakar ya kai hannu kan abin oxygen ɗin yana ƙoƙarin ya cire shi daga kan hancinsa. Ganin haka Kuliya ya sa ya saurin kai hannu kan na Abubakar ɗin domin ya hana shi yin abin da yake ƙoƙarin yi. Cike da dauriya Abubakar ɗin ya girgiza masa kai. Hakan ya sa jiki a sanye Kuliya ya janye hannunsa daga kan na Abubakar, har ya samu ya cire abin. Sannan ya kalli Kawu Musa. Kawu, za ka iya tuna wasiyar ummana ta ƙarshe? A rarraba maganar tasa ta fita, haka kuma a wahalce cikin wani sauti mara amo. Hawaye yana yi wa Kawu zuba ya gyaɗa masa kai, dan bi da bi maganganun matar wan nasa ta dawo masa a sanda take kwance a asibiti cikin halin ciwon naƙuda. Rai a hannun Allah, kamar da yadda yake faruwa da ɗanta a yanzu. Hawaye gangaro daga idon Abubakar, da kyar ya iya haɗiye wani abu, sannan ya ce duka wasiyarta na cika su. Na reni Michelle da kaina, na ba ta kyakkyawar rayuwa, na ba ta farin ciki, abu ɗaya ne ya rage. Ya ƙarashe magana yana rintse ido, yayin da Kuliya ya ɗaga kafaɗarsa ta dama cike da tausayawa. Kawu Musa ya gyaɗa kansa. Na mata alƙawarin in Allah ya yarda zan aurar da Michelle ga miji na gari. Sannan kafin na bar duniya zan bata a hannun nagari. Kawu Musa ya girgiza kai cike da sallallami. Ka daina faɗin haka Abubakar. Insha Allahu za ka miƙe a kan ƙafafunka. Abubakar ya yi wani murmushi mai ciwo. Bana tunanin haka Kawu Musa. Ba na jin zan tashi. Don haka nake so a ɗaura Michelle aure yanzun nan. Wani irin doka zuciyar Kuliya ta yi a cikin kunnuwansa. Ya ji wata ƙara a ƙirjinsa kamar ta fashewar gilas, kamar gilas ɗin windon da aka jefa da dutse. Wai me yake ji ne? Kawai dan an ce za a yi wata yarinya aure? Sai gabansa ya irin wannan duka? Wai shi kamar wace irin jarabawa ce ke damunsa akan wannan yarinya? Kafin ya gama shawara da zuciyarsa, Kawu Musa ya ce waye mijin? Abubakar ya ƙara matse hannun Kuliya da ke cikin nasa, sannan ya juya ya kalli Kuliya. Aliyu Zaid Bichi Kuliya, babban abokina. Na san kaf duniya babu wanda zai iya riƙe Michelle in ba shi ba, don haka shi ne mijin nata. Sakan ɗaya, biyu, uku. Raja. A karo na uku ya ƙara jan akwatin da ke hannun mutumin da suka zo karɓar kaya a wurinsa. Kuma shi ma mutumin kamar ɗazu ya ƙi sakin akwatin. Raja ya ɗaga kansa sama, sannan ya sauke. Ka cika gardama, ni kuma ba na son gardama. Ka fahimta? Kuɗin da kuka bamu bai cika ba, don haka sai kun ci ko za mu ba ku kaya. Mutumin ya faɗi yana kallon idon Raja. A hankali Raja ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, sannan ya gyaɗa kansa tare da sakarwa mutumin akwatin. Na fahimta. Ya faɗi yana neman bindigarsa a aljihun wandonsa na baya, kuma yana kamo bindiga ya fiddo da ita, sannan ya saita ta akan mutumin. Bai yi wata wata ba, ya matsa kunamar. Ƙara harbin bindiga ya karaɗe wurin. Mutum ukun da suka zo tare da wanda aka harba suka yi ƙoƙarin guduwa, amma sai Roda da Zuzu da ke tare da Raja suka buɗe musu wuta. A nitsa Raja ya sunkuya saitin gawar mutumin da ke yashi a ƙasa, ya kai hannunsa sannan ya finciki akwatin. Kun yi wa kanku, ba kuɗi sannan babu kaya. Ko dan ga rai ma kun yi? Daga haka ya miƙe ya juya, Roda da Zuzu na take masa baya. Madalla da Raja mai cika aiki.
Wannan irin kwab ɗaya haka? Ni dai na ga yadda za a ƙarƙe, don na tabbatar akwai karan batta tsakaninka da ɗan uwanka Aliyu. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.